Alaƙa, alaƙa, alaƙa.
Ya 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 ya. Alaƙa, alaƙa, mu ƙulla alaƙar gaskiya, mu gini mai karko a duniya, kyakkyawan zato matsi da zuciya, sannan mu kauda hayaniya, mu yi amfani da lokaci kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh. Ƙulla alaƙar gaskiya, ita alaƙar gaskiya kafin ta rabe akwai wuya, komai wahala ana tare ta makar ɗaurin tsintsiya. Ita alaƙar gaskiya ita ke ware 'yan hayaniya, sannan alaƙar gaskiya ita ke sa maraya zuciya. Kyakkyawan zato shi kaɗai yakan canza duniya, duniya. Mu gina alaƙa, mu gina alaƙar gaskiya, mu ƙulla alaƙa, mu ƙulla alaƙar gaskiya, mu gina alaƙa, mu gina alaƙa, mu ƙulla alaƙar gaskiya. Alaƙa, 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 alaƙa. Alaƙa, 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 alaƙa.
Kai me yasa da kai da bugi ba ku da wani aiki sai bacci?
Allah malam ka ƙara min irin wannan, gashi nan ka zo ka firgita ni.
Inda farmaki aka kama a haka, ai cimma za su.
In ɗan zagaya nan dama tun ɗazu fitsari nake ji.
Ka tsaya in je in kai wa Reza wannan saƙon na fito.
Na ƙi nan jira.
Kai!
Ya aka yi?
Har ka dawo?
Na dawo ranke daɗe.
Ok, je ka shirya yanzu za mu je anguwa da ni da kai yanzu yanzu. Ina Maryam?
Maryam tun da na shigo ai ban ga kowa ba a nan.
Maryam! Maryam! Ba ta kicin kuma ba ta ɗaki. Wannan wani irin sakaci ne da rashin hankali.
Nake kamin shiru. Ko za ka rama ne?
A ranki ya daɗe.
Da na nuna maka na fi ka rashin kunya wallahi sai na nuna maka ni ce gatanka a garin nan.
Hakuri zaki ranki ya daɗe.
Ku je ku nemo ta duk inda take.
Za mu je mu nemo ta duk a inda take insha Allah.
Kai kuma idan ba ku samu mota ba wallahi sai na cire maka gata da duk wani tallafi da nake maka wallahi. Ku je ku nemo ta!
Baro Allah lafiya?
Wallahi ba lafiya ba, dan Allah taimako na zaka yi.
Taimako kaman ya kuma?
Rayuwata tana cikin haɗari, waya zaka bani na kira ƙanwata.
Ni kuma ki sani a cikin damuwa?
A'a wallahi ko ɗaya.
A'a.
Amina ɗau wayan nan mana, banda namban kowa sai taki.
Ke baiwa Allah, idan ba a ɗauka ba ki bani wayata.
Za ta ɗauka.
Baiwa Allah ki ban wayata.
Amina ki ɗaga wayar, Maryam ce, rayuwata na cikin haɗari.
Hello, ake magana?
Hello, sunana Amina. Don Allah ina neman wata ta kira wannan layin yanzu.
Yanzu nan kuma ta zo ta wuce da gudu fa nan.
To don Allah tana wace unguwar?
Unguwar Nasarawa layin masallaci.
Okay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah kun ga. Ku sa min ita a mota da Allah in kai ta asibiti. Da Allah a sa ta a mota. Buɗe da Allah, buɗe mu mota. Ku sa ta a mota da Allah in kai ta asibiti. Dan sanda ne ni da Allah. Buɗe da Allah. Ku sa ta da Allah.
Allah ya wuce zuciyarki. Ranki ya daɗe.
Ban da rashin hankali, a ce mutum ba shi da aikin yi sai bacci?
Wallahi ba zan ƙara barin ke daɗe.
Ba sai ka sake zama a kusa da ni sannan ka ƙara wannan sakarcin da iskancin ba, ya tattara kayan shi ya bar min gida. Ba ni da buƙatar shi a nan gidan kuma.
An gama ranki ya daɗe.
Wallahi ba zan ƙara barin ke daɗe. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Kaga.
Ba na son koma ƙauye.
Kai tunda ta ce ka ɗebo kayanka ka tattara ka fita daga gidan nan.
Ka ba ta haƙuri dan uwa dan Allah.
Akan me zan ba ta haƙuri?
Dan Allah ka ba ta haƙuri.
Daman ka fi kyau a ƙauye ai.
Dan Allah ka ba ta haƙuri dan uwa. Kar kai mun haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hello?
Gani a cikin layin masallacin. Ina zan ganka?
Gaskiya kuna takura mun da kin zo wajen wannan masallacin ni kaɗai ne mai sai da kati a wajen.
Ok.
Alaƙa, alaƙa, mu ƙulla alaƙar gaskiya, mu gini mai karko a duniya, kyakkyawan zato, matsayi da zuciya sannan mu kauda hayaniya. Mu yi amfani da lokaci kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh. Ƙulla alaƙar gaskiya, ita alaƙar gaskiya kafin ta rabe akwai wuya. Komai wahala ana tare tamkar ɗaurin tsintsiya. Ita alaƙar gaskiya ita ke ware 'yan hayaniya. Sannan alaƙar gaskiya ita ke sa maraya zuciya. Kyakkyawan zato shi kaɗai yakan canza duniya. Duniya. Mu gina alaƙa, mu gina alaƙar gaskiya, mu ƙulla alaƙa, mu ƙulla alaƙar gaskiya, mu gina alaƙa.
Siyama!
Mu gina alaƙa, mu ƙulla alaƙar gaskiya.
Siyama! Siyama! Na?
Alaƙa, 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 alaƙa. Alaƙa, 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 alaƙa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Barka.
Ni ce wacce muke waya da kai.
A yau wacce ‘yar uwarki ta kira da wayana?
Eh, ni ce.
Oke?
Dan Allah ina kaga tayi?
Nan na ga ta fa da gudu fa kamar wasu suna binta.
Kuma gashi ta layin na biyo, amma kuma ban ganta ba.
Ko dai Maryam Bala kike nufi?
Ka santa ne?
Ai yanzu na ga wani mai mota ya buge ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin ga baiwar Allah haƙuri zaki.
Ai na kamar asibiti aka wuce da ita, kuma wanda ya buge ta ma police ne.
Alaƙa, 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 alaƙa.
To, shi wayar a silence take. Hello, salamu alaikum. Amina.
Na'am. Ofisa, ina ta kiranka in faɗa maka cewar na samu labari akan Maryam kuma baka ɗauki wayar ba.
To me kike ta kuka kuma?
Na zo inda nake tunanin zan same ta, A nan kuma aka sanar da ni cewar mota ta buge ta.
Kinga, kar ki damu, everything is under control. Yanzu haka maganar da nake da ke, ina gurin ta asibiti.
Wani asibiti?
Siyama, daga yau babu ke babu 'ya'yan Hajiya Fati. Kina ji na ko? Yawwa.
Me ya faru, Momi?
Ba abin da ya faru ba ne matsalarki. Matsalarki shine tsallake sharaɗin da na kafa miki.
Amma Momi, 'yan uwana ne fa. Kuma ko me ya faru na san cewa za ku sasanta.
Kin fi ni sanin 'yan uwanki ne? Siyama, ke yarinya ce. Wannan zamani ya canza. Babu wanda zai taimake ka a lokacin da kake neman taimako idan abu ya same ka. Don haka 'yan uwan yanzu suna suka tara. Babu mai miki abu don Allah. Kuma a hankali za ki fahimci haka.
To Momi.
Shawara ce nake baki haɗi da umarni wanda kuma dole za ki ɗauka. Ko kina so ko ba kya so.
Ah, doctor. Hope she is fine da Allah.
Eh, lafiyar ta ƙalau. Suma da ta ɗanyi ne. So, amma nan da ba da jimawa, nan da ɗan wani lokaci kaɗan za ta samu lafiya insha Allah.
Alhamdulillah, thank you very much. Da Allah abin da nake so, duk abin da ake nema ko menene shi da ya shafi treatment ko wani abu na asibiti, da Allah I'm here, a yi min magana, ni zan take responsibility ɗinsa da Allah.
Ba damuwa, nurse za su yi magana da kai insha Allah.
Na gode sosai. A'a. Yaya?
Na'am, officer. Don Allah ina Aunty Maryam ɗin?
Kinga, ki kwantar da hankalinki. Everything is under control. Baki ga wannan likitan da ya wuce yanzu ba? Daga gurin ta ya fito. Shi yake duba ta. A yanzu haka allurar bacci aka yi mata. Tana bacci. Kuma insha Allahu tana sakinta za ta farka daga bacci.
To, ko zan iya ganin ta don Allah?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina ka shiga ne tun ɗazu ina jiran ka?
Gidan yayanki na je.
Gidan yayana kuma?
Na ji duk abubuwan da kika aikata. Kin je kina nema ki ɓata mana suna, ke za ki ɓata yarki yanci ko?
Ƙarya suka maka.
Alhaji ne zai miki ƙarya?
Ko bai yi ƙarya ba, muƙarrabansa ne za su faɗa mishi abin da zai aikata. Wai me yasa baka yadda da ni ba ne?
Kin ga, duk ba wannan ba. Abin da nake so ki sani kawai shine Siyama za ta tattara kayanta ta koma can gidan Alhajin da zama.
Kamar yaya? Za a raba ya da uwarta? Me ta rasa a cikin gidan nan?
Tarbiya. Idan kuma za ki hana Alhaji yin abin da ya dace ne, sai ki yi mu gani. Siyama.
Na'am Abba.
Ki shiga ciki ki tattara kayanki. Kamar yadda kika ji na faɗa, za ki koma gidan Alhaji da zama.
To shikenan Abba.
Oh, murna kike?
Ba a iya sutura da abinci jin daɗin duniyar mu ya ƙare. Za ka iya more rayuwarka da kayan alfarma na kamfanin Vento Furniture kamar su Ladi Corner Sets, Escape Sofa Sets, Acadia Sofa, Piano Sofa Sets, Sofa Corner Sets, Vento Sofa Sets. Sannan kuma za ku iya saka ƙayatattun gadaje na alfarma a ɗakunan kamar su Gold Cream Bedroom Sets, ko kuma ku wadata falon ku da kujeru na alfarma irin su Sare Royal Set da Acadia Dining Sets. Ofishoshinku kuwa za ku iya saka manya-manyan kujeru na kece raini domin walwala da jin daɗin ku da abokan hulɗa. Kamfanin Vento Furniture ya tanadar muku gadajen bacci na yara masu inganci, kayan ɗaki irin na angwaye da amare, har ma Da sarakuna. Muna da shagunanmu a gurare kamar haka: 79 Allen Avenue, Ikeja, Lagos; 7A Azikiwe Road, Port Harcourt; 25 Glover Road, Ikoyi, Lagos; Shop U1 Jabi Lake Mall, Abuja, da kuma 4330 Walker Road, Windsor, Ontario ga mazauna ƙasar Canada. Vento Furniture, mun zagaye ko'ina.
Kai, kun ga sarki. A'a, sarki, ashe kana zuwa Rufai da sayayya?
Kwarai kuwa, ai a nan nake sayan duk wani launi na yogurt, fura, biredi, ruwa, shawarma, pizza da kome ma don jin daɗin rayuwata da iyalina. Kwarai kuwa.
Ga jama'ar gari, ya kamata ku san cewa a ko'ina kuke a faɗin jihar Kano da kewaye.
Za ku iya samun shagunan Rufaida a kusa da ku.
A unguwanni kamar su Sharaɗa, Kabuga da kuma Zurot.
Kamar su Kurna, Caranci da sauran ƙananan unguwanni.
Da kuma garuruwa kamar irin su Abuja, Bauchi, Maiduguri da kuma Lagos.
Za ku samu shagon Rufaida da kayansu gabaki ɗaya.
Rufaida Yogurts and Drinks.
Lafiya ko mai gida? Na ganka wani iri, me ke faruwa?
Wannan irin ganyen shayi ne ba daɗi haka.
Haba ango, kar ka tada hankalinka da safen nan akan ganyen shayi.
To wani ganyen shayi ta kawo min mai ɗaci, sannan kuma babu ɗanɗano a cikin shi.
Kwantar da hankalinka, don na tanadar muku ganyen shayin da zai kawo muku ƙarshen wannan matsalar.
Wanne kenan?
Z&Y Black Tea.
Z&Y Black Tea?
Ga ganyen shayin mu. Ni dai ga ganyen shayi na. Ga ganyen shayin mu. Z&Y Black Tea ganyen shayi na. Z&Y Black Tea ganyen shayin mu. Z&Y Black Tea ganyen shayi na. Z&Y Black Tea ganyen shayin mu. Ganyen shayi.
Wow! Gaskiya ka kawo min ƙarshen matsala ta wajen shan shayi.
Wai kana nufin dama baka san Z&Y Black Tea ba sai yanzu?
Ko kaɗan.
Ka ji ɗanɗanonsa mai gamsarwa ko?
Ga kuma ƙamshi, ga rashin ɗaci.
Ni kaina da nake haɗawa ƙamshin shi ya ɗauke hankali na wallahi.
Wani abin burgewa kuma shine an yi shi ne saboda kowa, kowa zai iya siya. Akwai kwali mai guda 25 a ciki, sannan kuma akwai jaka mai guda 100 a ciki.
Ai shi yasa nake bugun ƙirji a ko'ina nake faɗar ingancin Z&Y Black Tea.
Z&Y Black Tea duniya ne.
Ana iya samun Z&Y Black Tea a wajen dilolinmu kamar haka: Hamir Investment Nigeria Limited, Mazab Mini Depot Limited, Ale Sani Sabo Dan Koli, dukkansu a nan garin Kanon Dabo, da kuma Mu'afsa Integrated Services a garin Kaduna. Ko ku tuntuɓe mu a lambar waya mai kamar haka: 08164608774. Sai kun zo.
Z&Y Black Tea ganyen shayin mu.
Menene yake faruwa?
Wayata ya ƙwace min.
Ki daina kuka, kin ji? Me zan yi don in kwantar mata da hankali?
Checkers Custard zaki bata idan kina so ta daina kuka. Kin gani?
Checkers Custard.
Checkers Custard. Checkers Custard. Checkers Custard. Abincin yara da manya.
Ya kamata a ce iyaye su cika kicin ɗinsu da Checkers Custard saboda yaransu.
Ai ba ma yara kaɗai ba, har da manya. Domin kayan gina jiki da ke cikin Checkers Custard shi ke ƙara lafiya. Ana samun shi a launi-launi, akwai chocolate, akwai banana, akwai milk, akwai vanilla. Wannan shine sirrin Checkers Custard. Wataran na fito daga Yamai zani Maraɗi. Sai motata ta bani matsala. Nan take ta tsaya akan hanya. Bani da wani zaɓi illa in fito neman agaji. Ina fitowa, na dubi gabas, na dubi yamma, ban ga abin hawa ba. Kwatsam sai ga wani bawan Allah ya bullo. Na tambaye shi mafita. Jim kaɗan sai gani a cikin mota na ci gaba da tafiyata. Haka na daure na liƙa kallon ƙauyuka da dajin da muke wucewa har bacci ya ɗauke ni. Ban ankara ba sai na ji an ce min iso Maraɗi. Na fito ina farin ciki da annashuwa. Ko kun san wace mota na hau? Emma Transport ne. Sannan wanda ya ɗauko ni ashe babban manajan su ne. Emma Transport, motoci masu safarar mutane da kayayyaki tsakanin garuruwa kamar su Yamai, Dogon Dutse, Madawa, Tesawa, Maraɗi, Zindar, Konni a Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasashe kamar Benin Republic, Togo, Ghana da kuma Najeriya. Motocin Emma Transport suna da wajen cajin waya, AC, talabijin, Wi-Fi wato Wi-Fi, sannan inganci da biya wa fasinjoji buƙata. Emma Transport, jin daɗin ku shine alkawari.
Alaƙa, alaƙa.
Ina ga idan aka ci gaba da jan kafa a ɓangaren gudanarwa, so hakika za mu rasa nasarori da dama.
Gaskiya ne, don idan hakan ta faru ba za mu ji daɗi ba. To amma ya zami?
Me zai hana kamfani ya dakatar da aikin da ya kasance dole sai da Namir? Mu yi focusing akan aikin da ko da Namir baya nan za mu iya yi don gudun taɓarɓarewar aiki ko kuma samun wata matsala.
Ina ganin hakan ba dabara ba ce, saboda zai iya jawo mana asara ta ɓangarori da yawa. Saboda haka muke buƙatar Namir.
Duk wani abin da za a yi wadda kuke buƙatar Namir, ku kawo min shi. Saboda Namir yana cikin wani yanayi wadda ba zai iya gudanar da aiki ba. Saboda haka zan wakilce shi domin gudanar da duk abin da ya dace.
Amma akwai abubuwan da Namir ne kaɗai zai iya yin su.
Ina ganin ka manta sunana Hisham Sale Alfindiki ko?
Sannan hakan ya sa na baka amsa.
Kana ganin ina da iyaka da kamfanin kenan?
Baka da iyaka ta ɓangaren iko, amma ta ɓangaren gudanarwa kana da iyakoki.
Wannan ya zama karo na farko, karo na ƙarshe da zan faɗi wata magana kai mun musu. Shamsu, idan har muka ƙara yin haka da kai, to ina mai tabbatar maka da cewa in baka san Hisham ba, za ka san shi.
Hisham, bai kamata wannan maganar ta zama abar jayayya ba. Shamsu, mun zauna da Alhaji, mun tattauna don shi ne ba da goyon bayan ma a dawo a ci gaba da gudanar da aiki a kamfani. Sannan Namir ɗin da kake magana, da shi muka zauna muka tattauna, kuma shi ma ya ba da goyon bayan a ci gaba da aiki.
Khalid, me ma ya kawo bakin shi cikin wannan magana? Ba magana ake na fitar kuɗi ba ko na biyar albashi. Magana ake ta zartar da hukunci. Bai kamata a ce ya shiga wannan layin ba. Sai ya bari idan an zo maganar kuɗi sai ya gadaransa kamar yadda ya saba.
Relax. Akwai damuwa. Kwanaki suna tafiya. Lokuta suna daɗa nisa. Har yanzu ba mu da wani information akan ɓatan yarinyar nan. Yanzu haka daga ofishin AIG nake. Ya gaya min ya bani awa 12 lalle lalle in nemo tangible information akan wannan case ɗin. Saboda a samu wani ci gaba akan maganar. Har yanzu ba wani ci gaba kwata-kwata, ba wani labari a kai. Na ba ku awa 5, Lalle lalle in samu wani information wanda zai taimake mu akan wannan case ɗin. Wanda muke nema har yanzu ba mu same shi ba shine Hamisu Wada. Gashi. Wannan shine Hamisu Wada. Zan yi forwarding muku a WhatsApp ɗinku gaba ɗaya. Duk yanda za a yi ku nemo min wani information a kansa. Na ba ku awa 5. Haba. Akan abu ƙalilan abu yana nema ya fi ƙarfin mu? Duk wani abu da za a yi a kai an yi amma shiru. Ku je da Allah ku yi abin da ya kamata.
Ikon Allah. Wato ke har kin har haɗa kayan naki zaki tafi saboda ubanki ya zuga ki ko?
Ki yi haƙuri, Momi. Wannan umarnin mahaifina ne, ba zai yiwu na tsallake shi ba.
Ok, shine ni kuma na umarnin sai ki take shi, ki tsallake.
Ƙwarai, dole ta bi umarninsa, domin shi yake ɗora ta kan tafarkin gaskiya. Kenan, ki gyara halayenki, idan kika gyara sai ta bi.
Kin ga, rufe mana wannan tsatsaman bakin naki. Magana ake ta 'yan cikin gida, ba maganan bare ba, don haka ki rufe mana baki.
Gaskiya ne, amma kin san yadda nake a cikin gidan nan. Ƙanina ne mai gidan nan, kuma ɗana ne zai zauna da ita zaman aure, insha Allah. Amma alaikum salam.
Ina wuni?
Abdulhadi, ina gajiya ɗan albarka. Ya gidan? Sannu sannu Abdulhadi, Allah yi maka albarka. Allah i baka mace ta gari wacce ta san mutuncin ƴan uwanka, ta san mutuncin danginka.
Amin amin.
Kana jin abin da take faɗa ko? Na ce kana jin kalaman da take gaya mun?
Ai gaskiya take faɗa miki ba ƙarya ba.
Oh, haka kace? To shi kenan, gaba ɗayan ku sai na yi maganin ku. Zan yi wa tafkar hanci, dan duk ba ku ishe ni kallo ba.
Gaskiya ne Hajiyar Sama, gaskiya ne. Kafin mu sauko da ke miyo amarya. Eh.
Ya itance sai da kau da kai.
Bari, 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 ku fa matsala ku kenan.
Hello. Inspector Amin, gani a reception din. Okay.
Okay, to no problem. Ina sauraron ku ko? Sai kun zo. Thank you.
Babban yaya, ka ce wa sakatariya ta kawo min, ta ɗan kawo min tea da Allah.
Na'am. Kar ka damu, na mata magana, ni ma ina so in ɗan zuba shayin nan. Wato ka gano ganyen shayin nan kai ma na Z&Y.
Babban yaya, Z&Y black tea ai duniya ne babban yaya. Yawwa babban yaya, ka samu damar da za ka rusa zuri'ar Alfindiki, amma ka zuba musu ido kana ta kallon su. Nemi auren yarinya, in zo ban samu ba, sannan a mun ƙazafi a ce ni na sace ta. Ni ne kai babban yaya sai na kai su kotu in claiming damage dan ma in ja su a ƙasa wallahi.
Wato ƙanina, ina so ka fahimci wani abu. In ka lura yanzu wasan ya fara zafi, wasan ya ɗau ɗumi. Idan ka lura Na riga na karya midfield ɗinsu. Sannan biyu da ukunsu in ka lura ba sa kai attack. Sun fara depending kenan. To wasu lokutan ya kamata a ce ka bar maƙiyinka ya sha wahala, ya jigata, sannan ka kai shi ƙasa. Wannan dalilin ne yasa na zuba musu ido kawai ina kallon su.
Kamar yaya kenan yaya?
Wato ƙanina, wani lokaci kai da kanka za ka ga rayuwar duniyar nan gabaki ɗaya ta ishe ka saboda halin ƙunci da aka saka. Wani lokaci za ka ga mutum yana farin ciki, amma da za ka tona cikin zuciyarsa, gawayi ya fi ita zuciyar fari. Ƙanina, yanzu idan muka bar familin Alfindiki da halin da suke ciki kawai, wannan ma ya ishe su. Ina fatan ka fahimce ni.
Na ji Lamir ma kwana 2 bai je ofis ba saboda abin da ya faru.
Ƙwarai kuwa, kuma yanzu ne zan yi amfani da ɓatan yarinyar nan yi wani abu a kansu.
To yaya na kaman ta wace hanya kuwa?
Ka kwantar da hankalinka, yanzu aka fara wasan, ka zuba ido za ka ga abin da zai biyo baya.
Yaya, ba mu taɓa tafa ba amma yau dai za mu tafa.
To, daga zuwa ko za ta nuna min inda Hamisu Wada yake, shikenan na faɗa tarkonsu.
Kaga hakan ya tabbatar da cewa suna da wani gang kenan.
Ƙwarai kuwa, yaya sauran suka samu information ɗin har suka san ta zo gurin?
Haka ne ma.
Amma Maryam, za ki iya gane unguwar da abin ya faru?
Eh, zan iya ganewa in har dai muka je inda ka buge ni.
So, na tura ma Hisham da Khalid copies na proposal ɗin nan.
Ya, na gani and it is okay.
Ni ma na gani kuma yayi.
A to, in haka ne why not a yi submitting so that mu jira mu gani ko za mu samu contract.
Ok, to sai in je in yi submitting ɗin, ko?
No, Saratu za ta kula da wannan ɓangaren.
Wai ina take nema? Na ga ban ganta ba.
Na kira ta a waya, wani abu ne ya tsaye da ita, shi yasa bata zo ba.
Ok, gobe sai a bata ta je ta yi submitting.
It's okay.
Yanzu a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu. Amma ban sani ba ko Hisham kana da wata magana?
No, ban da magana. Kai kuma Shamsu, ka same ni a office.
Okay. Hello, officer.
A Kamal, an samu development. Muna tare da Maryam Bala yanzu haka.
What?
Yeah. An samu information.
Aina?
Yanzu haka maganar da nake maka muna wani asibiti an kwantar da ita. And we need you here right now. Kar ka ɓata lokaci.
To gani nan.
Zan tura maka address ɗin asibitin, please.
Gani zuwa.
Salamu alaikum.
Wa ya baka damar zama?
Ka cin zan same ka na ɗauka tattaunawa za mu yi.
Tattaunawa? Bayan abin da ya faru tsakanina da kai a gurin mitin, har kana tunanin zai baka dama mu yi discussing wani abu personal da kai?
Amma kai kacin zan same ka ai.
Ka sani, ko lokacin da muka yi makaranta da kai, muke aji ɗaya, ka sani cewa malami bai isa ya taka ba, balle kai da kake aiki a ƙarƙashina a kuma kamfanin mu. Take notes.
Ba kuma wata doka da ta baka damar da ina aiki a kamfanin ku ka kira ni ka dinga gaya min baƙar magana ba.
Wannan sa'in san da kake da ni zai iya ja maka matsala, sannan zai sanadiyar rasa aikinka.
Na sani, amma ina so ka san cewar
Yi man shiru!
A halin da ake ciki yanzu, ita kaɗai ce za ta kai mu inda su Nusaiba suke.
Amma Kamal, baka ji abin da likita ya ce ba ne? Ya ce ba zai ba da shawarar ta fita a halin da take ciki ba.
To yanzu idan ba mu je da ita ba, ta yaya za mu gane wajen?
Ina ganin abin da za a yi. Why not mu je mu same ta? Ta nutsu, ta tsaye da hankalinta guri ɗaya, mu lallaɓa ta. Ta yi mana kwatancen gurin.
Kwatance ba zai kai mu gurin nan ba.
Sai dai a san yadda za a yi taraka mu, amma ba yadda za a yi magana wannan kwatancen.
To gaskiya we are in a very serious and critical situation now.
Ƙwarai kuwa. Dan idan muka ce mun rasa hanyar nan a yau, to ina ga mun rasa hanyar da za mu samu Hamisu Wada har abada.
Wannan zafin kan naka da ganin ka isa shine abin da ba zan ɗauka ba.
Wulaƙanci da cin mutunci da kake min shine nema abin da ba zan iya ɗauka ba.
Haka ne, kana ganin ka kai matsayin da za ka yi sa'in sa da ni kenan ko?
Ko ban kai ba, kama ba kai matsayin da za ka dinga wulaƙanta ni in zuba ido ina kallon ka ba.
Lalle sai na kawo ƙarshen wannan rawan kan naka.
In ka gama zan tafi.
Ban sallame ka ba.
Na sani, amma ba zan tsaya in zuba ido kana wulaƙanta ni ba.
Idan har ka fita daga ofis ɗin nan ba tare da umarni na ba, ina mai tabbatar maka da cewa in ka tafi ka tafi kenan.
To shi ne sai da katin a ƙofar gidan yake ko a bayan layi ko a kan layi, a ina yake?
A'a, ba a layin gidan yake ba.
To a ina yake?
A layin bayan gidan yake. Idan kuka je kuka tambaye shi ta inda na fito zai nuna muku. Za ku miƙe sai ku zo ku yi hannun hagu. Idan kuka kai ƙarshen layin za ku ga gidan mai black gate.
Kwatancen nan zai dan ba mu wahala kaɗan, amma haka za mu jarraba mu yi shi.
Kai Shamsu, me ka ɗauki kanka a kamfanin nan? Ko duka na za ka yi?
Ba dukanka zan yi ba, amma ina bai tabbatar maka wannan wulaƙancin ba zan ɗauki shi da gare ka ba.
Sai na nuna maka cewa ina gaba da kai, sannan ina da ikon da zan ladabtar da kai yadda nake so.
Aiki na zo yi ba bauta ba, idan na yi kuskure kana da damar da za ka iya gyara mu, amma saɓanin haka ba zan ɗauka ba.
Very good. Ka tattara ina ka ina ka ka bar kamfanin nan.
A wani laifi ko kuskure?
Saboda na isa, don haka na kore ka. Get out!
Hisham, abin da kake ƙoƙarin aikatawa ba daidai ba ne.
Alaƙa, alaƙa, mu ƙulla alaƙar gaskiya, mu gini mai karko a duniya, kyakkyawan zato, matsi da zuciya sannan mu kauda hayaniya. Mu yi amfani da lokaci kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh. Ƙulla alaƙar gaskiya, ita alaƙar gaskiya kafin ta rabe akwai wuya. Komai wahala ana tare ta makar ɗaurin tsintsiya. Ita alaƙar gaskiya ita ke ware 'yan hayaniya. Sannan alaƙar gaskiya ita ke sa maraya zuciya. Kyakkyawan zato shi kaɗai yakan canza duniya. Duniya. Mu gina alaƙa, mu gina alaƙar gaskiya, mu ƙulla alaƙa, mu ƙulla alaƙar gaskiya, mu gina alaƙa, mu gina alaƙa, mu ƙulla alaƙar gaskiya.